Idanuwanta ta yi a kansa, shi ma ita yake kallo, idanuwansa masu kwarjini da izza ya zuba mata cikin nata. Ta yi saurin ɗauke nata, ba ta taɓa ƙarewa Abdul kallo ba, ba ta taɓa kusantarsa a kusanci irin wannan ba sai yau. Farinsa har wani yellow fatarsa take, hancinsa shine kawai dogo a fuskarsa, idanuwansa ƙananu ne irin na cikakkun maza masu haiba, bakinsa ma ƙarami ne sosai, lips ɗinsa ne ja kamar ya sa jan baki, haƙoransa jerarru ne farare tas, ashe yana da wushirya siririya bata taɓa kula ba sai yau. Girarsa irin mai cunkus ɗin nan ce a saiti kamar an gyara ta, sai gashin idanuwansa zara-zara, yana da dimple, a duk lokacin da yayi murmushi sai ya lotsa. Ƙirjinsa faffaɗa ne sosai, yana da faɗin jiki, dirarren namiji ne shi, ba dogo ba kuma shi ba gajere ba. Zuciyarta na gama kisma mata surarsa, ta ji gabanta ya ba da wani irin ras, ta miƙe. Riƙo yayi ya ce, "Ina zaki?" Kallonsa tayi, hawaye ya zo mata, tace, "Kayana zan sa na tafi gida." Murmushi yayi ya miƙe ya ce, "Mu je na yi miki wanka." Maƙale kafaɗa tayi, yayi ƙasa da kansa yayi kissing ɗin goshinta ya ce, "Kin fa zo kenan." Girgiza masa kai tayi, zuciyarta na daɗa karyewa. Tayi ƙasa da kanta tace, "Don Allah ka tausaya min, ka bar ni na koma gidanmu. Idan baba ya juya ya ga bana nan, ciwon sa zai iya tashi." Bai ce komai ba, ya nufi bathroom ya watso ruwa ya fito, tana inda ya barta. Ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Ki je ki watsa ruwa ki zo mu tafi." Wani farin ciki ta ji ya cika mata zuciya, ta shiga bayin duk da ba komai take ganewa ba. Hakan ta yi wankan ta fito, ta zari rigarta ta sa, ta ɗaura ɗankwalinta, ta yafa mayafinta. Yana tsaye jikin mirror yana ɗaura agogo, fuskarsa a ɗaure tamau. Gaba ɗaya sai jikinta yayi sanyi, ta koma ta tsaya ta jingina da bango. Sai da ya gama shirinsa tsaf sannan ya juyo ya kalle ta, ya nufi ƙofa yana cewa, "Mu je." Babu musu ta bi bayansa, maimakon su bi ta inda suka shigo sai ta ga ya buɗe wata ƙofar daban ya bi da su ta wata hanya. Ba su yi doguwar tafiya ba sai ga su a harabar wajen da aka jere motoci. Ya yi ma wacce ya yi nufin hawa key, ta fara kawo danja, ya nufe ta tana biye da shi har jikin motar, ya buɗe suka shiga, ya ja suka fita. Har suka tsaya bai yi mata magana ba, ta kai hannu ta buɗe motar za ta fita ya ce, "Ina da raunin zuciya akan mutumin da zai ke yawan haɗa ni da Allah. Anisa, shiga gida, amma ki kula da kanki, ki sani kuma ki riƙe a ranki a matsayinki ya bambanta da sauran 'yan mata, ke ki rinƙa jinki a matsayin matar aure kuma uwar ɗana. Anisa, na san yanda na barki, na san yanda zan dawo in tarar da ke. Idan na tarar da saɓanin abin da na bari, Allah ɗaya zaki fuskanci tashin hankali daga gare ni." Yana yin shiru ya sa hannunsa a aljihu ya zaro wrappers na 'yan daloli guda biyu ya bata, sannan ya zaro 'yan dubu-dubu guda biyu ya ce, "Ki riƙe su a hannunki, zan bi skin idan za su tafi domin sama wa kaina mafita. Ba ke ba, ni ma na yi alƙawarin ba zan yi zina da ke ba. Anisa, ki jira ni zan dawo gurinki." Jikinta ta ji yayi mugun sanyi, zuciyarta cika da tausayinsa, gefe guda kuma da firgici yanayin da za ta iske baba a matsayinsa na wanda baya ƙaunar ya ganta cikin damuwa. Ganin ta kusa fita a motar ne ya sa shi buɗe murfin ɓangaren da yake, ya fito ya buɗe mata, ya kamo hannunta ya haɗa ta jikin motar ya matse ta, ya ɗago fuskarta ya ɗora bakinsa saman ƙaramin bakinta, ya tallafo kanta ta zame a hankali, ya sake riƙo ta ya haɗe bakinsu daidai lokacin da haske ya gauraye gurin sakamakon wutar lantarki da aka kawo. Daidai lokacin kuma wata lintsimemiyar mota mai numfashi ta tsaya a gefen su. Anisa ita ce mai hayyaci, Audu tuni yayi nisa bai san me yake faruwa ba, sai da ya ji ta ture shi sannan ya ja fasali. Ya sauke idanuwansa kan Hasina da ke tsaye a kusa da su tana musu wani kallo na asalin tuhuma. Babu alamun damuwa ya kama hannun Anisa ya kissing nashi ya ce, "Ki yi min tanadin abun da zai burge ni, ki tare ni da shi idan na dawo." Yana faɗin haka ya shiga mota ya bar su tsaye tana kallon sa. Hasina tana kallon ta cikin tsananin bugawar zuciya. Sai da ya ɓace wa ganin su sannan Anisa ta juyo ga 'yar uwar tata da ta kafe ta da idanuwa, ta buɗe baki za ta yi magana. Hasina ta katse ta da cewa, "Tun wajen 4 na yamma kuka dawo daga shopping da Alhaji Mu'azzam. Bayan ya sauke ki, ina kika je, ina kika haɗu da Abdu har kuka fita da shi, sannan ina kuka je da shi?" Sai da tunaninta ta yi tafiya don sanin ta fiye saita tunaninta ta yi don sanin abin da ya dace ta faɗa mata ta yarda da ita, ta ce, "A ƙofar gidan nan na dawo na tarar da shi, ya ce na raka shi unguwa, so shine fa dare yayi mana haka sai ya zamo muku haka sai yanzu muka dawo." "Ƙarya kike yi Anisa, ki faɗa min gaskiya inda kuka je da Abdu. Me kika yi masa ya baki waɗannan manyan kuɗaɗen? Sannan me yasa yana ganin ya ganni ya watsar da ni kamar bai ganni ba?" Sosai kalaman na Hasina suke shigar Anisa. Tsoro ya shige ta kar dai a ce ta fahimci wani abun ya shiga tsakaninta da Abdu. Bata ida wani lissafin ba ta ji Hasina ta riƙe hannunta ta ce, "Wallahi cikin kwanakin nan ban san laifina gare sa ba Hanisa. Ya juya min baya, baya mu'amala.
Ta ko wayata yanzu baya ɗagawa. Kin ga yanzu daga yawo na na dawo bayan fitar ku, maza biyu ne suka kwanta da ni, amma ban gamsu da Abdu ba. Kawai nake so na ji a jikina. Sannan dukan da zuciyarta take mata ne yasa ta saurin rufewa Hasina baki tace, na sani yaya Hasina, babu abin da kika yi wa Abdu, kawai yana cikin tension ne, iyayensa ne sun matsa masa yayi aure, shine duk ya shiga damuwa. Ɗazun yake faɗa min, yanzu na ce masa, yanzu ce min yake zai tafi Mina saboda ya san abin da ya dace game da mafitarsa. Riƙe hannun Anisa Hasina ta ce, amma shine ya kasa faɗa min ya bar ni a duhu. Hanisa ya ƙi sanar da ni asalin abin da ke faruwa. To ni me zai hana ya zo mu yi auren? Cije leɓɓanta Anisa ta yi ta kama hannun Hasina ta ce, kada ki sawa kanki damuwa, ni ma na bashi wannan shawarar kuma na san zai ɗauke ta. Ni dai burina ki daina damun kanki, insha Allahu Abdul Ahad naki ne. Murmushi Hasina ta yi ta ce, har zuciyata ta yi sanyi, mu je na baki labarin irin cin da Alhaji Kamis ya yi min yau. Duk da zuciyar Hanisa ba cikin nutsuwa take ba, sai ta harari yar uwar ta ce, ke wai me yasa baki rabo da sakarci ne? Malam mai ahalari ya ce duk wanda yake aikata laifi yake ɓoye laifinsa ga jama'a, to akwai yiwuwar wannan bawan zai shiryu. Duk wanda yake fallasa laifukansa ga jama'a, to wannan babu sa ran shiryuwa a gare shi. Yaya, don Allah ki rinƙa ɓoye laifukanki, ina sa miki rai da shirya. Jinjina kai Hasina ta yi ta ce, wannan haka ne rabin jikina, mu je ki ga kayan da Alhaji Mu'azzam ya kawo miki. Ta ma manta da sun je shopping da Alhaji Mu'azzam, haka ta ƙaƙalo murmushi suka shiga. Baba yana tsakar gidan yana zaune akan tabarma da rediyo a gefensa. Yana saurare. Hanisa ta yi sallama, Baba ya gyara zamansa sosai ya ce, yauwa Anisatu, zo nan. Gabanta ya faɗi lokacin da ta matsa wayarta ta ga ƙarfe 10:40. Ta ƙarasa gabansa ta tsuguna, ya kafe ta da idanuwa ya ce, Hanisatu, ina kika je? Ɗagowa ta yi cikin zulumi da tashin hankali ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, so biyu ina ganin ki a motar maza yau ɗin nan, da farko Mu'azzam ɗan Alhajin ɗan gidan Hajiya Liti, yaron nan da ya fitini kowa, ya zo ya ɗauke ki, kun dawo kuma wani ya kuma ɗaukar ki. Yanzu ashe ke ma za ki zubar da nasiha ta da na ɓata tsayin lokaci ina yi muku Anisatu, ashe ke ma shaiɗan ɗin ya samu damar huda ki. To shikenan Anisatu, ku je ku yi duk abin da kuke so. Idan baƙin cikin ku da na uwarku ya kashe ni kun huta. Allah ya sani ina iyakar ƙoƙarina wajen ganin kun zama ƴaƴa na gari, abin alfaharin iyaye, amma abin ya faskara. Tashi ki je, Allah ya shirya min ku. Miƙewa ta yi jikinta a mace ta nufi ɗakin su. Mama ta tarar da yaya Hasina suna ta brush da naman kaji. Ta nemi guri ta zauna. Mama ta ce, kyaraɓe, matso ke ma a yi da ke ƴar nan. Ina kika je ne? Kasa ta yi da kanta tana matsar hawaye. Kalaman baba sun yi mugun kashe mata jiki. Ta ce, wallahi yaya bana so nake yin abin da yake ɓata ran baba. Kullum nasiharsa gare mu, mu zama mutanen ƙwarai. Tsaki suka ja a tare. Hasina ta ce, sai ki yi ai, ni ki bani kwancen wayar hannunki, ga sabuwa kin yi. Karɓar wancan ta miƙo mata ta yi ta duba ta. To sai ta yi murmushi ta ce, ai wannan ɗin ta fi dacewa da ke. Zaro idanuwa waje ta yi ta ce, ni shegiya wannan, ai ku sai ku manyan yara. Musu suka kama tsakaninsu, mama na yi musu dariya. Hanisa ta ce, kin gane ko baby, abin da yasa nace ki bani wannan, kin ga masoyina ne ya siye ta, wannan kuma masoyinki ne, zai fi kyau kowa ya riƙe ta masoyinsa. Kafaɗa ta maƙale ta ce, a'a ni kam bana son wayan, bar abinki. Dole ganin ba za ta yarda ba Hasina ta kama ta da kokawa suna dariya, ta samu ta ƙwace wayar ta cire layin ta sa a sabuwar wayar da Alhaji Mu'azzam ya siyo mata ta ajiye mata ita. Ficewa mama ta yi tana cewa, kun dai fi kusa, ni na tafi na kwanta, sai da safen ku. Suka yi mata suka sauke katifar da suka siya suka zauna ƙirga kuɗaɗen. Hasina ta ce, kin ga gobe za mu je banki mu buɗe account, sai mu wuce Wafa a canzo waɗannan dalolin a adana su, za su yi mana amfani, musamman ma da kika ce Abdu ya ce miki aure zai yi. Anisa, ina son Abdu, ba zan taɓa yarda na rasa shi ba. Gobe idan mun gama da wuri za mu je gurin wani malami da muka taɓa zuwa da mama, zai yi min aiki akan Abdu. So nake ya ji a duniya ya tsani kowace mace in dai ba ni ba. Shiru Anisa ta yi, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi ta ce, malami kuma yaya? Rufe mata baki ta ce, kar ki ce min komai, ke kin fiye bidi'a. Ita fa rayuwa Anisa sai kana taɓukawa kanka wani abu. Jinjina kai ta yi, ba ta son ta ci gaba da jayayya da ƴar uwar tata, shi yasa ta yi shiru. Zuciyarta ta yi ƙunci, hakan nan ba ta san dalilin da yasa take jin Abdu a ranta yana ta dawo mata ba. Kwanciya ta yi, kalamansa da na kin suna ta dawo mata, tsoronta na ninkuwa. A ranta take jin yanzu idan ya tabbata ita ce matar Abdu, ya Hasina za ta je? Saurin katse zuciyarta da ke raya mata hakan ta yi da cewa, ina, ba ma zai yiwu ba. Dafa da ta ji an yi ta ja numfashi ta ce, yaya baki bacci ba? Murmushi ta ce, ban yi ba Anisa, kawai ina ta saso irin farin cikin da zan kasance a cikin gidan a ciki idan na samu Abdu ne, gashi kyakkyawa, gashi da hatimin nasara, gashi ɗan manya. Lumshe idanuwa ta ce, haka ne, Allah ya mallaka miki shi yaya.
Amsawa ta yi da amin, kowacce ta kuma yin shiru abinsu. Wayarta ta ji tana ringing, ta zaro ta duba, lambar Abdu ce. Ta ja ajiyar zuciya. Ta sanya ta a silent, ta gyara kwanciyarta, tana so ta ɗaga wayar amma bata son Hasina ta fahimci da wa take wayar. Wannan ta sa ta ƙi ɗagawa. Text ta rubuta masa ta tura masa ta ce, "Mun riga mun kwanta, ya Hasina kuma tana nan." Amsa ya dawo mata da ita da cewa, "Ina ruwana my bestie, kina nufin saboda Hasina ba zan ji muryarki ba?" Kashe wayar ta yi gaba ɗaya ta koma ta kwanta, ba ta jin daɗin abin da ta yi masa ba. Sai dai hakan shine kawai mafita a tare da ita. Washe gari da wuri 'yan matan suka tashi. Suka shirya suka fice daga gidan. Sagir, wani saurayin Hasina, shine ya zo ya ɗauke su suka shiga gari. Kamar yadda Hasina ta tsara hakan yinin su nasu ya kasance, suka je suka canzo kuɗaɗen suka sa a account ɗin nasu. Rabawa biyu suka yi, ɗaya account ɗin Hasina ɗaya na Hanisa. A ranar har BVN sai da aka yi musu. Kafin 4 sun gama komai, nan da nan Hasina ta sallami Sagir ya tafi. Suka hau sahu suka nufi wani ƙauye da ake kira da Tangar. Suna isa suka yi sa'a malamin ya gama ganin baƙinsa, suka shiga suka zauna. Bayan sun gaisa da ɗan wasa da dariya ya dubi Hanisa yana cewa, "Hasinatu, wannan ita ce ‘'yar uwar taki?" Dariyar ta tace, "Eh malam, ita ce." "Baka santa ba fa ashe?" Dariya yayi ya ce, "Yo ina fa, kawai dai na gane ta ne da kamanninku, sai dai ta fi ki kyau fa Hasina, kawai dai hasken ki ne yafi nata fitowa." Murmushi suka yi, Hasina tace, "Ai hasken ma ta fi ni, ni dai da yake ina ɗan shafe-shafe ne." Shiru suka ɗan ya ce, "Yanzu me ke tafe da ku? To ta amince za ta yi rayuwar ne?" Dariya Hasina ta ce, "Malam kenan, kana son a yi rayuwa ita wannan ƙyale ta, ina wani saurayi na da na taɓa kawo maka sunansa ka yi min aiki a kansa?" Jinjina kai yayi ya ce, "Idan ban manta ba kamar sunansa Abdulahad ko?" Cafewa ta yi da cewa, "Yauwa malam, shi fa, wato kwanakin nan gaba ɗaya ya juya min baya. Baya sanya ni a komai nasa, abubuwa da yawa da suka shafe shi sai dai na ji a gurin Hanisa, ga ta nan da ke ita aminiyarsa ce. To yanzu wani labari jiya da daddare da take bani, iyayensa sun matsa masa sai ya fitar da matar aure, kuma ni ya yi ma alƙawarin aure, so fahimtar da na yi kamar ba da gaske yake son aure na ba, ni kuma aurensa nake so da gaske." Murmushi Malam Wada yayi, ya ɗauko ƙasarsa da yake bugu da ita yayi zanensa, ya shafe, ya sake yin wani ya kuma shafewa, sai da ya zana sau bakwai yana shafewa sannan ya ɗago, duk ya haɗa zufa ya zuba wa Anisa da kanta ke ƙasa tana chat ido. Tsawon lokaci Hasina ta ce, "Malam, ka kafe ta da idanuwa baka ce komai ba." Jinjina kai yayi ya ce, "Wato Hasina, lamarin akwai ƙura a cikinsa. Tabbas a baya kin so samun guri a zuciyar Abdulahad, amma fa yanzu a halin da ake ciki kwata-kwata babu ke a lissafinsa, hasali ma ko zancen ki baya ƙauna. Ke in taƙaice miki ma matarsa ta gabata gare shi." Wata zabura Hasina ta yi ta ce, "Inna lillahi, na shiga uku na lalace. Malam, ka yi ma Allah ka yi wani abu. Wallahi da gaske nake son Abdu, ba zan taɓa yarda ya kuɓuce min ba. Malam, wallahi har kisa zan iya yi akan Abdu." Ɗagowa Anisa ta yi da sauri, idanuwanta cike da hawaye. Ta dubi malamin, gabanta na faɗuwa, ta ce, "Yanzu kai baka da yanda zaka yi malam don cikar burin ‘yar uwata?" Sunkuyar da kansa yayi ya ce, "Muna da damar yin addu'a ne da roƙon Allah kusanto da nesa ta zo kusa, amma ba mu da ikon sauya ƙaddara bare a canza ta. Hanisa, wannan abun sai dai ku je ku yi addu'a ku rungume shi a yanda ya zo. Kun yi sakaci, yanzu haka an ɗaura wa Abdu aure da." Shiru Malam Wada yayi, ba Hasina ba hatta Hanisa faɗin an ɗaura wa Abdu aure sai da ya sa jinin jikinta daskarewa. Zuciyarta ta yi wata muguwar bugawa da ta sanya ta dafe ƙirjinta, ta lumshe idanuwanta tare da cije leɓɓanta, ta latse kiran da yake mata tun zuwan su gurin, ta ma kashe wayar gaba ɗaya. Maimakon ya kasance Hasina za a riƙo, jiri ne ya ɗebi Hanisa. Sai dai Hasina ta yi saurin riƙe ta tana kuka ta ce, "Kada ki faɗi, ni na nakasa, ki ji ma ciwo biyu. Anisa, tabbas Abdu ya cuce ni, ya yaudare ni. Ashe dama haka ake ji, wallahi tallahi sai ya san ya yaudare ni. Sai na fitine shi, na hana shi kwanciyar hankali da matarsa baki ɗayansu. Sai na hana su kwanciyar hankali." Malam Wada ne ya ce, "Komai fa yana tafiya ne bisa bigiren ƙaddara. Ki yi haƙuri, kada ki yi abin da zai dame ki. Za ki samu canjin da ya fi su alkhairi." Kallon Malam Wada ta yi da sauri ta ce, "Yanzu har akwai wanda ya fi ma Abdu alkhairi a duniyar nan? Ina malam, babu, wallahi ba za a same shi ba. Saboda haka ko a hannun wa zuciyarsa take sai na ƙwato ta." Jinjina mata kai kawai yayi, suka fice dukkansu, babu ɗaya da yake cikin hayyacinsa. Napep suka hau suka tafi gidan, babu mai cewa wani har suka je gidan. Suna shiga Hanisa ta ɗauki buta ta nufi bayi. Tana shiga ta buɗe wayarta, kiransa ya shigo ta katse, ko kaɗan bata sha'awar ɗaga wayar tashi. To shi ma ganin ta ƙi ɗagawa wayar ne ya sa ya turo mata text yana cewa, "Wifey, kin ƙi ɗaga wayata, ko ki nemi mijinki ki ji lafiyarsa ko?"
Wani gauron numfashi ta sauke ya ce, Na sauka lafiya, ina cikin ƙoshin lafiya, ke fa? Shiru ta sake yi masa, yayi murmushi ya ce, ba za ki ce komai ba? Fasali ta ja ta ce, alfarma zan roƙe a gurinka, don Allah ka fita a rayuwata kwata-kwata, ba zan iya baka haɗin kai mu cutar da 'yar uwata ba. Murmushi ya ce, ko? Da ƙarfin gwiwa ta ce masa eh. Dariya sosai ya ce, ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba, in ji ƙuda. Ni ina da zaɓi kuma ba zan taɓa bari saboda farin cikin wani na rusa nawa ba. Ƙit ya kashe wayar da ya samu aka ɗaga masa, da ƙyar ta ja numfashi ta ce, sai ka yi ai kuma. Tana gama abin da za ta yi ta fito daga bayin ta nufi ɗakin su. Baba ya shigo da sallamarsa, tana amsa masa tare da durƙusawa ta gaishe shi, ya amsa yana cewa, Anisatu na, ina kika je ne yau gidan shiru, ko ɗakin nawa ma ba a gitta min ba. Dariya ta yi ta ce ba a gitta min ba. Dariya ta yi ta ce, ina sauri na manta baba, bari na yi sallar la'asar na zo na gyara maka. Am baba, na ce kamar magungunan ka sun ƙare ko? Jinjina kai yayi ya ce, sun ƙare Anisa, an ɗauki adashin ne? Murmushi ta yi ta ce, a'a baba, kawai dai na samu wasu manyan kuɗaɗe ne, shine nake so idan zai yiwu na kai ka asibiti a gwada ka a gani idan jinin ya sauka, ita ma sugar ta sauka, sai a rubuta maka samfarin wasu magungunan. Zubanta ido yayi ya ce, Anisatu, ina kika samu manyan kuɗaɗe? Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin cewa, la baba, ba abin da kake tunani ba ne, wani saurayin yaya Hanisa Abdu shine zai yi tafiya sosai ya bani wasu kuɗaɗe ya ce mu kula da kanmu, baya son tallan mu, har ma ya ce idan ya je ya dawo zai zo ku gaisa, ƙila ma ya zo maka da maganar auren yaya Hanisa. Jinjina kai yayi ya ce, shikenan Anisatu ta shikenan Anisatu, Allah ya miki albarka, ya tsare gabanki da bayanki, ya yi miki tsari da dukkan abinki. Bari na shiga ciki. Amsawa ta yi da amin, ya shiga ciki, ita kuma ta shige ɗakinsu ta yi sallah, ta zuba masa abinci ta kai masa, dama ita kaɗai ce a gidan. Ta samu da cikin mahaifin nasu a cikin ɗakin mahaifin nasu lokacin da ya je yana kishingiɗe, ta ajiye masa, ta gyara ɗakin ta fito. Suka yi kicibis da Hasina da ta fito a ɗaki ta ce, ina zaki je yaya? Kallonta ta yi, hawaye ya zubo mata, ta ce, haba Hanisatu, me yasa Abdul ya zaɓi ya wulaƙanta ni? Tun safe nake kiran wayarsa ya ƙi ɗagawa, na tura masa text ba reply, na yi masa magana ta WhatsApp shi ma ya ƙi buɗewa. Da ƙyar Hanisatu ta haɗiye wani yawu mai ɗaci ta ce, to yanzu da kika fito a fusace haka ina zaki? Gaba ɗaya gaba ta yi tana cewa, waya zan je na samo na kira shi. Murmushi ta yi ta ce, kina so kina zubarwa da kanki kima yaya? Magana ta girman Allah, Abdu baya son ki tunda kika ga yana miki haka. Da ni ce ke da tuni na manta da babinsa.